Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 175. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Shi ma maɓeran sai ya dara. Abba kuwa ya ɗauki waya ya kiran Ummu ya ce dukkan Abba kuwa ya ɗauki waya ya kiran Ummu ya ce dukkansu su zo har yaran. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. A ɓangaren Husna kuwa, wani irin azababben mari Hajiya Basariya ta ɗauke fuskar Husna da shi. Cikin matuƙar kausin harshe ta ce mata, "Na rantse da Allah idan kin ga ba a yi miki wannan allura ba mutuwa ne. Amma babu fashi wannan cikin shegen sai na zubar da shi. Kuma aurenki da Sagir ya ƙare. Idan bai sake ki ta arziki ba sai ya sake ki ta tsiya-tsiya. Madan, yi aikin ki." Dakta da ke zaune tana kallon su ta gama haɗa allura ta taso kai tsaye ta iso inda Husna take. Babu tausayi ko na sisin kwabo a zuciyarta. Duk da yanda take kuka ta ce ta tashi su je ciki. Wani ɗaki da ke a nan cikin falon suka shiga. Ta gani ka san ɗakin yara ne. Husna ta bi ɗakin da kallo. Sai kuma ta kalli dakta ɗin ta share hawayenta ta ce za ta yi fitsari. Karaf Hajiya Basariya da ke bayansu ta ce, "Baki isa ba, dakta yi mata alluran nan in ma fitsarin za ta yi." Ai kuwa sai Husna ta sake fashewa da kuka. Ko a jikin Hajiya Basariya balle dakta da ke aikin kuɗinta. Haka ta danna mata allurai har guda biyu masu ƙarfi. Sannan ta ce ta je ta yi fitsarin. Kuka Husna take yi na fitar hankali. Tana shiga bayi ta ciro ƙaramar wayarta da take ta ɓoyewa suna waya da Sagir. Dan Hajiya Basariya ta ƙwace waccan shine Basira ta bata wannan ƙaramar sai take ɓoyewa. Shi yasa Hajiya Basariyan bata san da ita ba har yanzu. Shiru ta yi tana tunanin wa za ta kirawo. Zuwa can kawai ta yanke shawarar kiran Sagir. Sai dai har ta yanke ba a ɗaga ba. Ta sake kira har sau uku ya zama na huɗu amma ba a ɗaga ba. Sauri sauri ta tafa saƙo ta tura masa. Jin cikinta ya fara mata ciwo ta kiran lambar Daɗi. Shi ma har ta yanke ba a ɗaga ba. Ga Hajiya Basariya ta fara kwala mata kira da faɗin uban me take yi a bayin take fitowa. Kuka ta sake fashewa da shi ta ce ga ta nan yanzu za ta fito. Lambar Daɗi ta sake kira. Daidai nan Hajiya Basariya ke buga ƙofar bayin tana kiran sunanta da zagi. Ta tabbatar mata kuma in dai ta riga ta ƙirga 10 ba ta buɗe ba Allah sai na lahira ya fi ta jin daɗi. A lokacin da Husna ke kiran Daɗi a waya hankalin na nan a tashe da yanayin da Nazira ke ciki. Dan sun kammala cin abinci bayan yankan raguna Yazid ya nufi sashin nasu. Kawai sai ya ci karo da Nazifa ta rarrafo cikin falon. Ga jini yana ta zuba har ta kai numfashinta da ƙyar take yi. Wani kalar faɗuwa gabansa ya yi. Babu shiri ya zaro waya a aljihunsa ya kiran Ammi. A rikice suka iso ita da Anti Sakina. Yaran Hajiya Yaya kan babu wacce ta motsa balle ma Hajiya Yayan. Hajiya Yayan ma yi ta tamkar ma bata ji abin da Ammin ke faɗa ba. A ɓangaren su Manal mutanen Abuja kuwa, tun Manal bata hankalta da irin kallon da Sahiba da Nura take mata ba har ta fahimta. Sai dai duk sanda ta ɗago suka haɗa ido da su sai su ɗauke su basar. Mamaki ya kama ta. Zuciyarta ta fara waswasi. Sai dai bata ce komai ba, ashe ba ita kaɗai ba. Hatta AA ya fahimta. Dan dukkanin motsin Manal ɗin idanuwansa na akan ta shi ma. Wani irin kyau yau ɗin nan ta ƙara masa. Ga cikin ya sa ta haske sosai, jikinta ya ƙara wani irin kyau da zaunawa. Ga fatar ta ko nesa da ita kake sai kaga yadda take glowing. Wani sashi na zuciyar AA na raya masa kyawun da Manal ɗin ta ƙara ne ke ɗaukar hankalin su saki ban suma. Wani sashi kuma ya ƙi aminta da hakan. Dan kallon ya yi kama da irin na wanda ke jiran tsammanin nan ne. Ana haka kuma Abba ya kiran Ummu. Na haka duk suka miƙe suka fita zuwa sashin Abba. Har sun yi gab da shiga aka kiran Mami a waya. Sai ta ja gefe tana amsawa har su duka suka shige. Cikin tsananin mamaki AA ke kallon maɓera. Shi ma kallon nasa da murmushi a saman fuskarsa. Haka ma Manal kallon mamaki take ma wannan mutumin mai kama da na ranar sak. Sai dai wannan ya fi wancan shekaru nesa ba kusa ba. Yayin da ita ma Ummu ke mamaki da ganin maɓera yau a gidansu. Cikin kamun kanta da daddaku ta kai zaune tana faɗin, "A'a gadanga, yau babban baƙo haka muka samu a gidan?"
Abba ne ya murmushi tare da faɗin, "To kin dai gan shi nan, nima har yanzu mamaki ya ƙi saki na Fatima." Ai dole kam ya ƙi sakin ka. Irin wannan ba zata haka shekaru aru aru. Yanzu kam yar dariya maɓera ya idanuwansa a kansu babban yaya cike da makirci ya ce, "Ai ni ba ta ku nake ba. Shin duk yaranmu ne waɗannan kenan Darma?" Abba da ya ɗan murmusa yana bin duk yaran da kallo. Sai kuma ya ce, "Dukkaninsu yarana ne. Ga Fadil nan shine babba, ga iyalansa nan guda biyu. Sai yara biyu ga su nan, sai Fauzan na biyu mai bin Fadil. Waɗannan su ne nashi iyalan shi ma. Amma kuma Allah bai kawo haihuwar ba, muna ta dai addu'a. Gashi nan kuma sai Auta Ajwat. Ga matarsa nan shi ma. Fatima dai ka santa, sannan kuma akwai ɗayar maman tasu." Sai Abba ya juya yana kallon Ummu ya ce mata, "Ina Kamila?" "Ah, tana waya ne, yanzu za ta shigo," cewar Ummu kai tsaye. Kafin Abba ya sake cewa komai mami ta shigo falon da sallama. Sam bata lura da bakon ba. Sai da ta iso tsakiyar falon idanuwanta da na ɓera suka shiga cikin tsakiyar juna. Cak ta ja ta tsaya tamkar wadda aka yi matsawa. Ilahirin jinin jikinta ya fara tsitsinkewa. Wani shegen murmushi maɓera ya ɗauke kansa daga gare ta. Ƙasa-ƙasa ya ce ma Abba, "A, mai Darma, kana nufin wai aure ka ƙara?" Maimakon Abba ya bashi amsa sai ya murmushi kawai. Mami kam da ƙyar ta iya jawo ƙafafuwanta gudun kar ta yanke jiki ta faɗi ta ƙaraso ta zauna a kujera. Daga baki ɗaya yake a tsarge ya bi mami da kallo. Ya sake mai da kallonsa akan maɓera don sarai ya ga irin kallon da suka yi ma juna shi da mamin. Yanzu ma gani yana kallon mami a kaikaice. Sai ya sake jin zuciyarsa na harbawa da sauri da sauri. Zuciyar mami kam duka take yi, duka mai azabar ƙarfi da tashin hankali. So take ta danne ta riƙe yanayinta, amma hakan na neman gagara. Don ko da maɓera ya gaishe ta da kansa bata iya amsawa ba. Don haka kowa sai ya kalle ta a karo na biyu. Inda take yasa kowa fahimtar hankalinta ba a kansu yake ba. Sai Ummu ta ɗan matso kusa da ita ta ɗan taɓa ta tare da faɗin, "Mamin yara, lafiya kuwa?" Firgita duk mami ta yi. Sai kuma ta kalli Ummu ta sake juyawa ta kalli Abba da maɓera. Wani irin ɗan iskan murmushi ya saka mata girarsa a sama. Sai mami ta ji wani abu mai matuƙar nauyi ya zo ya tsaya mata a cikin maƙoshinta. Wani irin tsorata ta da hargitsa ta murmushin maɓera ke yi. Daidai nan kuma kiran Sille ya shigo mata a waya. Sai da ta zabura ga baki ɗaya ta diririce. Dirirecewar da kowa ya zuba mata idanu har ta miƙe zumbur. Ummu da yanayin mami ɗin duk ya tsorata su, su ma suka miƙe tana ƙoƙarin riƙo ta da yin magana. Amma me wata irin hankaɗawa mamin ta mata. Har sai da Abba ya tashi da mugun sauri ya tare Ummun a jikinsa. Dole su Manal duk suka yi ƙasa da kawunan su. Su iya dukkaninsu su ukun suka miƙe su ma suka yi kan Ummu. Ami kam idanuwanta sun gama rufewa tsabar yadda take cikin ruɗani irin na bazata. Ba ma ta san ta ɗaga wayar Silla ba balle tura Ummu. Cikin matsanancin rufewar idanuwa da na zuciya ta fara magana a matuƙar tsawace. Kai tsinanan matsiyaci, me yasa kake kira na? Ba na faɗa maka da ka sake kira na a waya ba? Ba na ce kada ka sake zuwar min gida ba? Jiran da kake ko uban me? Me ka taka har kake jin kana da ƙarfin gwiwar saka rayuwata a gaba ne, eh? A yanzu kan babu wanda bai miƙe a falon yana kallon mami ba. Hatta su Manar da su babban yaya da suka zaunar da Umma Abba na bata ruwa duk mamin suke kallo, zuciyar kowa na bugawa da sauri da sauri. Wata shegiyar dariya Sille ya saki daga can tare da faɗin, "Ubana da ke gabanki ai zai baki dukkan amsoshin tambayoyinki ai madan Kamila matar Darma. Eh, idan kuma daga wajena kike buƙatar amsar, ai ina cikin ɗakin baccinki, ki zo na baki dalla-dalla." Sashe na? Cewar mami a matuƙar rikice tana juyawa ta kalli maɓera. Kafaɗa ya ɗage mata tare da taɓe baki irin na I don't care ɗin nan. Abba da ya gama kaiwa wuya ya daka musu tsawa. Cikin matsanancin ɓacin ran yadda mami ta hankaɗe masa Ummu da fahimtar lalle akwai sanayya a tsakanin mami da maɓeran ya ce, "Maɓera, me ya kawo ka gidana?" Babu ko ɗigon damuwa a fuskar maɓera ya kalli Abba ya ce masa, Ba ni ya kamata ka tambaya ba Darma. Matarka ya kamata ka tambaya ai. Yayi maganar yana nuna Mami da idanuwanta suke matsanancin kaɗawa. Ji take tamkar ta yanke jiki ta faɗi. Brain ɗinta kam wani irin harmutsawa take yi, tana jin tamkar za ta haukace. Ganin Abba yana takowa inda take, ta shiga jan jikinta baya. Ummu da ta fahimci yau ran 'yan maza sun motsa, da sauri ta miƙe ta tare gaban Abba. Zai magana kawai ta riƙe shi. Sai kawai Mami ta fita da gudu. Dan zuciyar ta gaya mata kawai take ta je ta tattara abubuwan da ta bar gidan. A wannan gaɓar siyaya Fauzan duk sun yi suman tsaye ne. Musamman ma AA da yake jin tamkar zuciyarsa na kumbura a cikin ƙirjinsa. Gabaki ɗaya haɗa ɗaya a tara da ɗaya yake yi, amma sun kasa bashi abin da ya dace. A ɓangaren matan masu Manal a firgice suke. Dan tuni sun miƙe tsaye, kowa jiki na rawa. Cikin ƙarfin hali Ummu ta ce su fita. Ai kafin ma ta rufe baki duk suka yi waje. Don kowa hanyar fitar dama yake nema. Sahiba da Nuratu kuwa duk sashin Sahibar suka nufa, kowanne na ƙoƙarin kiran waya. Haka ma Najima Arke take ƙoƙarin kira a waya don ta fahimci al'amarin babba ne. Manal kam da bango kawai ta jingina ta yi shiru tana kallon Najima. Fuskar AA take mata kai kawo a zuciya. Abubuwa uku da ta san sun sani akan Maɓera da Sille na tusa mata kansa a zuciyarta. Sahiba na tsaka da gaya mana na abin da ke faruwa a gidansu cikin ta yi wani irin ƙullewa. Da sauri ta duke a wajen tana miƙa ma Nuratu wayar. Bata fahimci halin da take ciki ba ta amsa. Bayani ta ci gaba da yi ma Nana. Sai ya daidai da fasa ƙarar Sakiba tana jan wani irin wahalallen mugun numfashi mai riƙe ƙirji. Da sauri Nuratu ta yo kanta tana kiran sunanta. Sahiba da azaba ta ishe ta ta ce mata, "Nuratu, ciki na, ba ni ruwa na sha, na shiga uku." Da gudu Nuratu ta fita ta ɗebo mata ruwa ta kawo mata. A ɓangaren Mami kuwa ga baki ɗaya ba ta gane komai. A hargitse ta afka sashinta. Kai tsaye ta yi upstairs. A can ɗin ma bata tsaya ko ina ba sai bedroom ɗinta. Ƙofar ta danna da ƙarfi. Juyawar kawai da za ta yi ta haɗa ido da Sille na sille Haula a saman gadonta. Su duka tsirara haihuwar tsofaffinsu. Sai kawai Mami ta fasa ƙara tare da tafiya lu kawai ta baje a ƙasa sumammiya. Ko a kwalar rigar Sille, hankalinsa kwance ci gaba da abin da yake yi. Haula kuwa duk da ta tsorata ba ta da damar nunawa don tsoronsa take ji matuƙa. Dama tun da ya sa ta zo ɗakin ya nuna ga abin da yake so a gare ta, ta saka masa kuka. Aiko ya bata maruka ya kuma saka ta ta cire kayanta. A ɓangaren Arke kuwa, kiran Najima ya shigo wayar Arke daidai lokacin da suke a gidan Baba Sardauna. Ba shi kaɗai ba, kusan kaf dangi suna nan don haka suke taruwa a kowace bikin sallah. Dan ma babu 'yan Abuja a wannan karin, sun ce wai sai nuye ta musulunci za su zo. Yanda falon na Baba Sardauna yake cike da su 'ya'ya da iyayensu su Abu ya sa bai tashi ba. Kuma bai kawo komai a ransa game da kiran ba sai tunanin ma barka da sallah na Najima za ta yi masa. Dama yanzu ake jajen rashin kiran kowa daga Abuja. Uncle Mahmud ya kira Abba bai ɗaga ba. Abin da Najima ta fara sanar masa ya sa shi miƙewa tsaye babu shiri. Har ya maimaita abin da Najima ɗin ta faɗa. Dama tun da ya miƙe kowa yake kallonsa. Abin da kuma yake maimaitawa ya sa kowa ya zuba masa idanuwa sosai. Ba tare da ya tuna inda yake ba ya ce ma Najima, "Kin ga ki kwantar da hankalinki, insha Allahu yanzu yanzun nan zan binkici jirgi. Idan ma ban samu ba zan taho a mota. Ki tabbatar dai da kowane motsi na gidan ki sanar mini." Wayar ya katse ba tare da ya jira amsar ta ba. Yana ƙoƙarin fara tsallaka mutane fita Abu ya kira sunansa a natse. Tsayawa cak Arke yayi, sai kuma ya kalli Abu ɗin. Ganin yadda Baba Sardauna da Baba ma duk suka zuba masa ido sai ya kasa jurewa sai ya ƙasa da kansa. Abu ne cikin nutsuwa ya ce masa, "Me ya faru? Ina za ka je?" Ya san babu wani ɓoye-ɓoye yanzu kam. Dan an kai irin gaɓar da yake so kuma yake fata tun da Maɓera ya kai kansa. Kuma Mami ta bayyana kanta da alaƙarta da Maɓeran kai tsaye. Ya san ainihin Maɓera da abin da zai yi. Tunda har yau kai tsaye ya je gidan Abba, to ya shirya fito na fito ne tsakaninsa da Mami da ma Abban kansa.
A hankali Arke ya koma ya zauna yana kallon kowa na falon. Ganin duk manya ne babu yara, a hankali ya furta cewa, "Abu, akwai matsala ne a Abuja." Kusan a tare kowa ya ce, "Matsala kuma?" Kai Arke ya jinjina musu ya ce musu, "Tabbas babba ma kuwa. Ku yi haƙuri, ban da isasshen lokacin yi muku bayanin da za ku gane. Don jinkirinmu na nufin komai ma zai iya faruwa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Dole ne na tafi Abuja yanzu yanzun nan. A'a, dole dai mu tafi Abuja, Rafiq." Cewar Uncle Mahmud hankali a tashe. Baba Sardauna da ya gagara iya cewa komai sai gabansa ke faɗuwa ma waya kawai ya ɗauka ya kiran wani amininsa da ke airport. Kai tsaye buƙaci jirgi zuwa Abuja yanzu yanzun nan. Ko da wancan ya masa bayanin sai yamma jirgi zai tashi zuwa Abuja. Sai ya ce suna buƙatar gaba ɗaya kawai. Yana ajiye wayar suka fito iya su mazan. Dan su Ummu kawai Baba Sardauna ya ma bayani, ya kuma ce su ci gaba da sabgar sallar su. Dan baya son kowa ya fahimta don kar hankalin sauran yaran da matan ya tashi. Yaran maza ma ba da kowa aka tafi ba, an kuma gargaɗe su. Daga Baba Sardauna ɗin sai Baba sai Abu sai Uncle Mahmud da Uncle Husaini. Sai kuma Hassan sai Uncle Najib da Yayi Suleiman. Sai shi kanshi Arke ɗin. Duk da dai sun girme shi, amma tun da shi ya san tushen matsalar dole a je da shi. A Kaduna kam tsaki Dadi ya zaro wayarsa da aka dame sa da kira. Yana gama fiddowa tana tsinkewa har zai mai da wayar wani kiran ya sake shigowa. Lambar ya tsaya kalla. Sai kuma ya ɗaga tare da kaiwa kan kunnensa ya sallama. Sai dai me? Kafin ya gama rufe baki kukan Huzunu ya dakar masa dodon kunnensa. Ga marata a daidai lokacin ta yi mata wani irin
Tabbas Hausawa sun ce, hannun da ya karɓi ƙarya wata rana zai karɓi gaskiya. Mun zo muku da ingantattun magunguna domin namu ba irin nasu ba ne, an gwada kuma an dace. Ina mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne, sanyi mai saka fitar farin ruwa, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fitar iska a gaba, rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ciwon mara a lokacin al'ada. To muna da ingantaccen maganin sanyi sadida. Ina masu cewa suna jin ƙaiƙayi a jikinsu bayan sun yi wanka, to duk waɗannan matsalolin sanyi ne. Muna da ingantattun magunguna wanda an gwada kuma an dace. Maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips. Muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba wanda cikin sati 2 za ki cicciko ki mulmul ko'ina a jikinki. Kuma ƙiba ba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali, ‘yar ɗagwas-ɗagwas. Sannan muna da ingantaccen maganin rage tumbi, idan kuma akwai waɗanda suke so su rage ƙibar ne, muna da ingantaccen maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan akwai magungunan matsi kala-kala, akwai magungunan ni'ima iri daban-daban. Mu a Mirabi Herbs muna da komai da komai in dai na gyaran mata ne. Akwai haɗin amare sadida, akwai haɗin uwar gida, sannan akwai wannan haɗin da na san kun san shi, wato haɗin matar minista da sai kin isa sai kin kai ake miki wannan haɗin. Akwai kazar amarya, akwai kazar uwar gida, akwai ingantaccen wannan sirrin na mallaka na ci da ƙwai, sannan akwai wannan mallakar ta ci da kaza, akwai wannan mallakar ta ci da tattabara. Kai duk wanda yake biye da Mirabi Herbs yake kuma tare da Hajiya Mira ya san ingantattun magungunanta da babu shakka, babu kokwanto, babu wasuwasi, domin ku nawa ne a kodayaushe. Mirabi Herbs gidan gyaran mata ne, kai har ma da mazan idan kuka zo za mu gyara ku. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 019.
99 ko kuma 090 31 81 06 24. Na gode.